أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ku dan buɗa halifa.
A madadin babban yayanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, muna maraba da manya-manyan bakinmu da suke wannan waje. Mai martaba Sarki Halifa, iyalan shehi gabaki ɗaya suna maka barka da zuwa, kuma kai ma abin a maka ta'aziyya ne, domin ka rasa uba kuma ka rasa shehi wanda ka yi tarbiyya a hannunsa. Lalle daga ko'ina za a iya zuwa a maka ta'aziyya, mai martaba sarki. Sannan kuma wannan gida gidanka ne, ranka daɗe, kamar yadda Maulana Shehi ke gaya mana kullum cewa gidan Dabo da wannan gida abu ɗaya ne. Shehi ya gaje ka wajen Ciroma marigayi, Allah ya ji kanshi, ya kuma ƙara gadanka a wajen Halifa Sanusi na farko. Wannan haɗi da Allah ya yi, wato gadon shi muka yi mu kanmu. Ranar Laraba da ta wuce, wato babban yayan mu muna kiran shi ya Shehu, amma daga ranar Alhamis, Juma'a, ya zamo shugaba jagora namu gabaki ɗaya na wannan gida. Kuma ran Sarki Halifa daidai, shehi ya tafi ya bar mu 82. A cikin 82 ɗin shehi ya bari, da baki ɗayansu 82 ma'addata Alƙur'ani ne, wanda dukkansu suna da rai. Guda biyu da suka rage wanda ba su haddace ba, ɗaya ƙanwar mu ce, ita ma abin da ya rage mata bai wuce izu 10 ba. Ɗaya kuma yar mu ce, wanda ita kuma ƙanwa ce a wajen Sheikh Ibrahim Halifa, ita kuma tana da lalurar rashin lafiya yasa bata haddace ba. Kuma gabaki ɗayan mun nan, na Sarki Halifa ya daɗe, mun goyi baya, mun yi mubaya'a ga babban yayanmu Sheikh Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Babu mutum ɗaya a cikinmu wanda ya ce bai yadda ba. Kuma mun yi wannan saboda ya cancanci ya jagorance mu, ya cancanci ya jagorance mu saboda halayen da yake da shi na dattako, na girma, da kuma kasancewan shi babba. Dole mu tura shi a gaba ya jagorance mu. Duk wanda za mu kawo wanda ba shi ba, za mu samu ɓaraka ne, wanda kuma shehi bai zai farin ciki da duk abin da zai biyo baya ba. Da a wannan gaba nake so na jawo hankalin masoya wanda suke ikirarin masoyan shehi ne, su sani cewa shehi yana da mutane kala-kala. Kuma kamar yadda na faɗa Laraba da ta wuce, shi Sheikh Ibrahim yana matsayinsa ne na babban yaya kawai. Bayan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya yi masa lokaci ya tafi, ya tashi daga wannan Malam Ibrahim da abokansa suke kiransa, ko Ibrahim da abokansa suke kiran shi, ya koma shugaba ne na wani institution da take da ƙarfi, take da girman gaske. Idan ba mu girmama shi ba, muka mara masa baya, mun wulaƙanta gidanmu, mun wulaƙanta familinmu gabaki ɗaya. Wanda mai martaba Sarki Halifa yana daga cikin mutum na farko wanda ba zai yadda wannan abu ya faru ba. Zai taimake mu wajen haɗin kanmu, wajen Tafiyar da lamura, abin da ya shafi cikin gida da waje, saboda shehi, kamar yadda na faɗa cewa jama'ansa, akwai wasu jama'an wanda last born ɗinmu shi yake da jama'an, wanda ni da wasu ‘yan uwana ba mu da access da waɗannan mutanen. Akwai waɗansu jama'an kuma mutanen shehi ne, kuma ‘ya'yan shehi ne, amma na ruhi. Ba inda za a iya samun waɗannan jama'an sai an biyo ta waɗannan mutane. Mai martaba sarki, akwai jama'an shehi da yawa a tare da kai, akwai masoyan shehi da yawa a tare da kai, kuma babu inda za a iya zuwa a same su sai an biyo ta wajenka. Wannan jama'an shehi da suke wajenka da kai ma karan kanka kayanmu ne. Muna alfahari da kai, muna alfahari da kai, ba kawai a wannan gida ba, a duniyar musulunci ga baki ɗaya, saboda mutum ne wanda ba inda za mu iya fargaba mu ce wai muna kunyan mu nuna ka cewa kai kayanmu ne. Muna alfahari da wannan. Don haka ‘yan uwa masu maganganu, don Allah don Annabi, duk abin da mutum zai yi wanda zai yi ƙoƙarin raba kan al'umma, a wuce wannan maganan. Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, idan da shi yana da wani waje da yake cewa nan yake, to a dama da hagu da gaba da baya gabaki ɗaya yanzu jama'an shehi dole su haɗu su tafi tare da shi. Dalili kuwa shi ne, idan muka ce wai za a rabu da wane a bi wane, za a rabu da wane a bi wane, ni ba na haidan a kowane lokaci, kuma ina alfahari da haka. A duk inda na samu ake maganan mai martaba sarki halifa, na zan da shi har gaba da gobe, ina tare da shi akan wannan. Kuma shi Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi yayana ne kuma ɗan uwa, wanda shi ne shugabanmu. Ba za mu kuma taɓa yadda wani abin da zai taɓa mutunci shi ko min kashin shi ba. Duk abin da zai taɓa masa mutunci ya taɓa gidanmu gabaki ɗaya. Dan sarki halifa dai, ba na so in tsawaita. A taƙaice ina so yi amfani da wannan dama, mai martaba sarki halifa, ta isar mana da godiya wajen wato Mr. President, President Bola Ahmed Tinubu, a masa godiya don ya girmama babanka, ya girmama shi lokacin da abin ya faru, ya kira waya, ya kuma turo da delegation mai ƙarfin gaske, ya turo da vice president cikin mutane, ana tutture shi, ana tutture shi, amma duk da haka da shi aka zo aka yi wannan taro. A cikin tawagar shi kuma akwai National Security Advisor, wanda aminin ka ne, Malam Nuhu Ribadu, shi ma isar mana da godiyar mu a gare shi. Sannan akwai manya-manyan baƙi da suka zo, wanda shi kuma mai girma gwamna, gwamnanmu na Bauchi, yana da buƙatan shi ma a masa godiya na musamman. Ba mu ga ba mu da abin da za mu iya saka masa sai addu'a. Mai martaba sarki yana gwamna cire babbar rigansa yayi, ya ɗauko abun turawa, yana cewa a buɗe hanya, ya ɗauko da babanmu Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya kawo shi har jikin inda Maulana Shehu yake, ya masa sallah. Wannan mun gode da wannan. Ga mataimakin gwamna a gefenka, a masa godiya. Za ka zo ka tarar da jama'a ma ba su zo ba, shi har ya riga ya zo yana taron baki. Muna ƙara godiya da wannan. A daidai wannan lokaci zan dakata, zan ba wa mai martaba sarki halifa ya gabatar da taziyarsa. Bayan ya kammala, babban yaya shugabanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi zai cika mana taro da addu'a.